To a nan kuma mutane na tunanin cewa Abba Kabir Yusuf ya daina rushe-rushen da yake yi. To amma kuma ta wani ɓangaren mutane suna cewa tabbas Abba Kabir Yusuf ya tsaya da wannan rushe-rushe ne dangane da sallar da ake yi. To amma kuma ta wani ɓangaren mutane na cewa tabbas idan bayan sallar Abba Kabir Yusuf ya ci gaba da wannan rushe-rushe da yake yi, wajibi ne da shugaban ƙasar Najeriya tabbas ya ɗauki mummunan mataki dangane da wannan rusau da Abba Kabir Yusuf ke a jihar Kano, na ɗaure shi na daidai da abin da yake aikatawa a jihar Kano. To amma kuma ta wani ɓangaren mutane yana cewa tabbas mai girma shugaban ƙasa ba lallai ya ji wannan shawara dangane da hukunta Abba Kabir Yusuf ba. To amma kuma ta wani ɓangaren mutane yana cewa wajibin mai girma shugaban ƙasa ne tabbas idan har ya kasance adali na shugaban ƙasa, tabbas ya gudanar da wannan hukunci akan Abba Kabir Yusuf. To amma dai mai sauraro, idan wannan ne farkon isowa ka cikin wannan talanta mai albarka, da kada ka manta ka danna mana subscribing, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Tun bayan wannan cece-kuce da mutane suke ta yi dangane da wannan ruso da Abba Kabir Yusuf yake a jihar Kano, tabbas hakan na jawo maganganu daban-daban wanda kuma ya danganci shugaban ƙasa, wanda kuma wannan maganganun da suke yi suna jawo hankalin shugaban ƙasa ne dangane da wannan ruso da Abba Kabir Yusuf yake a jihar Kano, domin mai girma shugaban ƙasa wato Bola Ahmed Tinubu ya ankare da wannan rusau da Abba Kabir Yusuf yake a jihar Kano, domin ya ɗauki mummunan mataki mai tsauri wanda za a yi wa Abba Kabir Yusuf daidai da abin da ya aikata a jihar Kano. To amma dai mai sauraro, tabbas kasance da wannan chata mai albarka mai suna Fresh TV 24 domin samun labarai da ɗumin su. To tun bayan wannan cece kuce da mutane suke ta yi, tabbas hakan ya jawo tabbas Abba Kabir Yusuf tabbas ya jawo shin wannan magana, inda yake cewa a gaskiya shi fa wannan abu da yake yi ba wai yana yi ba ne dan karan kansa ko kuma yana yi dan wani ra'ayi nashi ba, yana yi dan talakawan Najeriya, dan talakawan jihar Kano.